Hukumar kula da asibitoci masu zaman kansu da kuma cibiyoyin harhaɗa magunguna na gargajiya da take a Kano, wato PHIMA, ƙarƙashin jagorancin Malama Khadija Hussaini Sa'id, wadda ita ce babbar darakta mai riƙo, a tashi ta miƙa saƙon taya murna ga mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf bisa cika shekaru 3 a matsayinsa na zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Wata sanarwa da ta fito daga jami'ar hulɗa da jama'a Fauziya Habib Mahmud ta shaida cewar mai riƙon muƙamin Darakta Janaral Malama Khadija Hussaini Sa'id ta taya gwamna Abba Kabir Yusuf akan shekaru 3n da ya cika a matsayinsa na zaɓaɓɓen gwamna. Ta bayyana cewa shekaru 3n dai wasu abin alfahari ne, kuma an samu ci gaba a fagage daban-daban, musamman ma a fagen lafiya. Ta ce tabbas wannan shekaru 3n hukumar da take yi wa jagoranci a matsayinta na babbar darakta ta riƙo ta zamanto wata abar alfahari, inda ta shaida cewar hukumar ta yi aiki ƙwarai da gaske, ta tantance masu magungunan gargajiya tare da ba su lasisin ci gaba da gudanar da ayyukansu. Ta kuma yi amfani da damar wajen tabbatar da cewar asibitoci masu zaman kansu a faɗin jihar Kano suna yin ayyukansu bisa doka da oda, inda ta ce haƙiƙa kawo wannan lokaci an samu matuƙar ci gaba, an kuma ƙware akan ayyuka mabambanta a cikin wannan hukumar sakamakon gudunmawar da gwamna Abba Kabir Yusuf yake bayarwa a wannan ma'aikata. Malama Khadija Hussaini Sa'id ta yi amfani da damar wajen miƙa saƙon taya murna ga mai girma gwamna da kuma sarakunan da ake da su a faɗin jihar Kano bisa kammala bukukuwan sallah babba na shekarar ta bana da sauran al'ummar musulmi. Kakakin hukumar Fauziya Habib Mahmud ta ce babbar daraktar ta riƙo Khadija Hussaini Sa'id ta bayyana cewar a yanzu haka dai hukumar gaba da gudanar da ayyukan da suka shafi rayuwar al'umma, musamman ma a fagen lafiya, waɗanda shine ɗaya daga cikin abubuwan da gwamnatin jihar Kano ta sanya a gaba. Ta yi amfani da damar wajen ƙara miƙa godiya ga gwamnati, ta kuma ce tabbas hukumarta ba za ta bari wani abu ya kasance ya shigo domin ɓata rayuwar al'umma a jihar ta Kano. Haka kuma mai riƙon babbar daraktan Malama Khadija Hussaini Sa'id ta ƙara amfani da damar wajen fatan alkhairi ga mai girma gwamna da sarakuna, tare da yin addu'ar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya maimaita wasu shekaru masu albarka, da kuma fatan yin addu'ar cewar Allah ya maimaita mana wasu bukukuwan na sallah a nan gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.